Babu sulhi, ma'ana babu da yake magana akan abin da ya shafi sulhu. Nan shari'ar musulunci ta kula ta kuma yadda da abin da ake kira sulhu. Ina fata an gane. Sulhu yana da nau'i kala-kala, amma da ya zama tsakanin musulmi da musulmi, ko kuma ya zama tsakanin musulmi da kafiri. Na fata an gane. To a tsakanin musulmi da musulmi din zai iya yiwuwa ya zama tsakanin mace da miji, tsakanin wani da abokinsa, zai iya yiwuwa ya zama tsakanin gashi nan dai ko ina yana shiga, ko abokan gaba da ainihin abokan gaba. Guda ɗaya ne kawai aka sa masa sharaɗi, sulhun aure. Shi kaɗai ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa idan dai wanda suka zauna batun sulhu na aure sun zauna da niyyar suna so a gyara, to insha Allah za a gyara. Ina fata an gane. Fa in arada islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Ina jin haka ayat take. Eh? A'a. Ina son koma ne. In dai sun zauna da niyyar cewa a kawo gyara, ayat ce ta ɗan yi min nisa. To Ubangiji subhanahu wataala zai daidaita tsaka fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. In yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. In yurida islahan shine abin da nake nema. In dai su biyu wannan nan ɓangaren da nan ɓangaren kowa ya so a yi sulhu, to Allah zai sa a yi wannan sulhu kuma za a samu cimma nasara. Shi yasa ya tabbata a zamanin Sayyidina Umar ya tura muku sulhun aure, kuna dawowa kuka ce ba a daidaita ba gaba ɗaya sai ya zane. Da saboda Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Saboda haka tunda ba a daidaita ba sai a zane. Na fata an gane. Don duk cikin sulhu babu sulhun da yake da matsala kamar sulhun aure. Kai sulhun komai ka zauna lafiya, amma kaga sulhun aure yana da matsala musan gaske. Kai idan ka kalli gundarin laifin da ya faru, ka tafi ka je kai ta kumfar baki, ka tsine wa mijin albarka, ya zo ya rubuta takarda ya ba wa matar, in ta koma gida ba za ta yi sati 2 ba sai ta fara la'antar ka. Tana ba nan shi ya zo ya muku wani kumfar baki kaza, gashi nan ya jawo an ba da takarda ta kaza, ta tsine maka albarka. Ina fata gane. Haka idan ka zo ka zake ka takura masa, shi ma ka ce dole sai an koma, dole kaza, ita kuma mace ba ta so ta gyara ba. In ta je duran da ta yi masa laifi guda ɗaya sai ya hau ka. Wane ne ya ja mu? Ni kiri a raba auren nan, shi ya dage kaza, ta ce ya damu da wannan jaraba. An zo ta ci gaba da gasa ni kaza kaza da sauransu. To sulhun aure yana da matsala sosan gaske, yana da matsala ƙwarai. Sannan majority wanda suke tafiya sulhun aure, kowa yana da ɓangare, yana da size. Yan gidan ango goyon bayan ango suke, yan gidan amarya goyon bayan amarya suke, kowa akan haka yake tafiya. Nawa ne mai gaskiya, shi aka cuta, shi na taho kwato wa yanci. Saboda haka duk abin da za a faɗa wanda zai shafi laifin nasa ba zai gani ba. Amma ba akwai yan kaɗan mutane masu ganin daidai wanda yana tafiya zai san cewa ba mu da gaskiya, haƙuri muka zo a daidaita a yi kaza kaza. Amma majority mutane za ga kowa ya yana tafiya akan cewa mu ne da gaskiya, mu aka cuta, mu ne kaza, mu ne kaza da sauransu. Na fata an gane. Ko na ji wani case yau da safe tsakanin mace ne da miji, kuma duk wanda ya ji case ɗin ya san cewa lalle macen ba ta kyauta ba, kuma abin ya girmama ba kowa zai iya haƙuri da shi ba. Cewa ɓangaren dai wannan social media ɗin nan ta ɗauka ta shiga group na batsa, tana ta tuttura al'aurarta da kaza, tana neman wanda suke mu'amala da shi suke kaza kaza da sauransu. Amma wani uzurin da iyayenta za su bata shine cewa wai shi mijin ya tafi kasuwa baya dawowa da wuri. Wannan shine uzurin da suka bata. A ƙasar ce to kawo kuna goyon bayan akan ta ci gaba da yin abin da take.
Inda gashi har uzuri kuke nemowa, ga dalilin da yasa kake yi, saboda haka ba haka sunan take ba. Ina fata an gane. To ala ayi halin dai, abin da shari'a take so shine duk matsalar da ta faru, duk yadda aka je aka dawo, tsakanin aka da abokin cinikinka ne, abokin mu'amala ne, a makaranta ne, a jami'a, a kaza, a yi sulhu. Wa sulhu khair, sulhu gaba ɗayansa alkhairi na ba kuma abin da ba zai gyaru ba, ba kuma inda ba za a yi sulhu ba a zauna lafiya. Na fata an gane, ba inda ba za a yi sulhu ba a zauna a ainihin a zauna lafiya. Saboda haka abin da shari'a take so sulhu, saboda ta hanyar sulhu ne za a riƙa kashe fitintunu a tsakanin al'umma. Amma mutukar za a ce babu sulhu, kowa zai kudura kowa a ransa, to shine za a ga al'umma ta zama kowa ya kan kowa yake, kowa rigima yake da kowa, kowa kaza kaza yake da kowa. A Hausance idan muka ce sulhu, shine daidaita tsakanin mutum biyu ta hanyar da kowane ɓangare zai yi haƙuri da abin da yake maslaharsa. Ana cewa za a zauna sulhu, to kowa ya ajiye maslaharsa, kai ka ajiye taka, shi ma abokin da za a yi sulhu ya ajiye maslaharsa. Dole ne sai an shiga fagen wani, shi ma sai an shiga fagensa, sai a yi haƙuri, sai a haɗu a tsakiya. Na fatan kun gane. Amma in ba a yi sulhun ba fa, zai iya jawo rigingimu, zai iya jawo abubuwa da yawa. Ina jin na taɓa ba misali a cikin karatu. An yi cinikin rago, ya cinye kuɗin. Kaga me zai daidaita tsakanin mai rago da mai siya? Sai dai sulhu. Kuma dole a sulhun nan kowa sai ya haƙuri da wani ɓangare. Yanzu kai ragon an kai an gama siyarwa. Kaga shi wannan zai ce alba'i an kirkiya malam ya tafarraka. Masu ciniki guda biyu suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba, saboda haka ban mu rabu ba, ban kuɗi na basa. Shi kuma sai ce ni ka ba kuɗi na, kuɗin ka ai rago ne ya cinye. Da kawo rago zai tafi, ya ce ba za ka tafi da shi ba, kuɗi na yana cikinsa. Na ba ta gani. Na kaga ba abin da zai kawo maslaha sai dai sulhu. Za ce a sulhu kai. Aka yi sulhu sai ga wal Allah an fahimci juna, an gane ina aka sa gaba. Sannan malamai suke cewa ba a yin sulhu sai da yardar ɓangarori guda biyu. In dai aka yi sulhu babu yardar ɗaya, to bai yi ba. Allah ya kiyaye, mace da miji suna zaune ana ta samun matsala, aka ce a yi muku sulhu, ta ce ni ban yarda da sulhu da wani ba, ba sulhu. Ko miji ya ce ban yarda a yi mun sulhu da wacce ba, babu sulhu. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. To da haka dole sai an sami yardar ɓangarori guda biyu, kowa ya yarda a yi wannan sulhu, saboda malamai suke cewa shi a cikin sulhu akwai sarayar da haƙƙin mutum, ita kuma shari'a ba ta halatta a ci dukiyar mutum ta hanyar barna ba. Dole sai ya zama an taradi a bisa yardarsa. Saboda haka dole ba za a yi sulhu a sarayar masa da wani haƙƙinsa ba sai idan ya yarda. Ina fata an gane, dole sai ya yarda da cewa na yarda a sarayar ko me ya je ya dawo, na yarda. Saboda haka in aka zo sai a karanta masa, ai dama tun da ka yarda da sulhu, to dole ka yarda da duk abin da zai dawo ya ɗamfari da sulhu. Ina fata an gane karatu. Sannan ya halatta in an yi sulhu a yi sharaɗi. Sharaɗi wani lokacin za a kamar ya yi kama da undertaking ko menene da sauransu, sai a zauna a rubuta, kowa sai ya sa hannu. Amma kai ya zama sharaɗin ya saba abin da yake cikin shari'ar musulunci, ya zama sharaɗin ya tafi daidai da shari'ar musulunci. Na fata an gane. To da yawa za a ga misali irin sulhun mutanen ƙauyen na an zo ana rubuta undertaking ana kaza, sai ya ce eh, amma a rubuta kan ya ƙara wucewa ta ƙofar gidana. Kaga da matsala. Na fata gane, kaga da matsala, kai ya ƙara wucewa ta ƙofar gidanka kuma ina kanta. Ina fata an gane. Saboda haka ya zama bai saba wa shari'a ba duk abin da za a rubuta na shari'i na kaza da sauransu. Allah ya sa mu dace. Hadisi na farko a cikin wannan babu, mala yake cewa an Amr bin Auf al-Mazini radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: As-sulhu ja'izun bainal muslimina illa sulhan harrama halalan aw halala haraman, wal muslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan aw ahalla haraman. Rawahu Tirmidhi wa sahahu wa ankaru alayhi لأن رواية كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف ضعيف, وكأنه اعتبره بكثرة طرقه. وصححه ابن حبان من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Amr bin Auf bin al-Mazini ya rawaito yake cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce: as-sulhu jaizu, sulhu halak ne, bainal muslimin, a tsakanin musulmai, illa sulhan harrama haram, sai dai wani sulhu da zai jawo haramta halal, au ahalla haramun, ko kuma zai halatta haram. Wannan kenan shi bai halatta ba kenan, ba jaiz ba ne ko? Shine abin da za ku fahimta. Wal muslimuna ala shurutihim, musulmai suna nan akan sharaɗin da suka sanya kawo kansu, illa sharɗan harrama halalan, sai sharaɗin da ya haramta halal, au ahalla haraman, ko kuma ya ainihin halatta haram. Imamu Tirmidhi ya rawaito. Wasu daga cikin malamai sun yi inkarin Imamu Tirmidhi akan cewa hadisin rawun da ya rawaito shi shine Kathir bin Abdullah, shi kuma suka ce da'if ne. To amma sai malam ya ce hadisin ya zo da hanyoyi da yawa, ragowar hanyoyin suka karfafi wannan, shi yasa Imamu Tirmidhi ya fitar da shi. Ina fata an gane. Ibn Hibban shi ma ya ce hadisi ne sahih, isnadin sa ya tike zuwa ga Abu Huraira. Kun ga a takaicen abin da hadisin yake isar mana cewa ya halatta a yi sulhu, ya halatta a yi sulhu, ja'izun, halal, ba wajibi ba. Kenan kaga dole sai an nemi yarda. Inda wajibi ne ba da ba za a nemi yardar su ba, amma kasancewarsa ja'iz yake hukunta cewa sai an nemi yardar kowa da kowa. Sannan ya zama a sulhu ba za a halatta abin da yake haramun ba, haka kuma ba za a halatta abin da yake haramun ba, haka kuma ba za a ainihin haramta halal ba. Wannan dole a kiyaye wannan ƙa'idar a wannan sulhu, ya zama an yi ta daidai da abin da shari'a ta tsara, a bewa mai haƙƙi haƙƙinsa ba tare da an rage, an tauyi wannan an bar wannan, ko an bar wannan an tauyi wannan ba. A ya zama an yi ikon kowa an taɓa shi, sai kowa ya yi haƙuri da abin da ya rasa. Ina fata an gane. Suna kawo kissar Zaid ko Yazid, afwan, dan wanda Zubair, sai yanzu na faɗi sunan daidai, Zubair shi ne ɗan gidan Safiya wacce take a goggo ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da babanta da baban Annabi kaga uwa ɗaya suke da uba ɗaya ko, saboda ta zama kamar mahaifiya ce a gurin Annabi. To akwai ɗanta wanda yake Zubair, yana da gona. A wannan gonar tasa akwai maƙocinsa a kusa da shi. Kowa wannan ga gonar wannan, wannan ga gonar wannan. Idan ruwa ya taho, shi gonarsa ta ɗan yi tudu, za ka yi kan tsaya ya gama ba ta ruwa gaba ɗaya tsaf, sannan in ya gama komai sai ya ɗan saki ruwa, sai ya tafi gonar ɗaya maƙocin. To sai shi maƙocin bai gamsu da abin da Zubair yake ba, ya ce sai ya kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama domin a yi musu sulhu. Da aka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce da Zubair, idan ka buɗe ruwa ya shigo gonarka, matuƙar ka ɗan samu ruwa ko ya yake wanda za ka fara aiki da shi, to ka buɗe ruwa kuma ya tafi gonar maƙocinka ya ci gaba da aiki, kai ma kana aiki har zuwa lokacin da ruwa zai kai masa, daga nan kai ma ya zo ya kai wa ragowar shukanka da sauransu.
Sai shi wanda aka yi sulhu da shi ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Eh, ai shi wannan dan yar uwar mahaifinka ne, shi yasa aka ba shi wannan damar, mu ba a ba mu ba." Sai yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ji daɗin maganar da wannan ya faɗa ba, ya ga ai wannan sulhu aka yi. Kun ga ai an tauye Zubair, saboda me zai hana shi ya jika gonarsa gaba ɗaya in ya gama ya sako maka? An tauye shi. Amma sai Annabi ya ba shi haƙuri saboda a yi sulhu, saboda a zauna lafiya. Na fata an gane. To a daidai lokacin sai Annabi ya ce da Zubair, yanzu an tashi sulhu, saboda ai sulhu ba zai yi a yi shi ba sai kowa ya yarda. Wannan maganar ta ta nuna bai yarda da sulhu ba, saboda haka yanzu ka ga ka cika gonar ka tsaf, ka gama komai, sannan ka saka masa ruwa ya je ya jira za ka tashi a tafi an gama. Ina fata an gane. Wannan shi ne abin da Annabi ya masa. Sai wasu daga cikin malamai suka ce kenan ya halatta shugaba ya mutum hukunci saboda wani ta'annuti ne an yi sulhu ya nuna kaza, to ya halatta ya masa wannan, kamar hukuma ce Annabi ya masa. Me ya kwanda ruwan zai zo maka, amma yanzu sai an gama, za a koma irin yadda ake da, yadda ka kawo ƙara, yadda kaza da sauransu. Ina fata an gane. Haka wannan malamai suna buga misali da shi ta ɓangaren sulhu cewa kowa zai yadda, sannan kuma in an yadda sai a yi maslaha. To ga yanzu ga abin da za a tafi, za a ci gaba da tafiya a kai. Allah ya sa mu dace. Da kun ga kowane sharadi da duk abin da aka sa ya dace wa shari'a, babu abin da ya saba wa shari'a a ciki. Sannan sai aka ce al-muslimuna ala shurutihi, musulmai suna tafiya ne akan sharadin da suka sanya wa kansu. Shi sharadi yana shiga ciniki, yana shiga mu'amala, yana shiga zamantakewa ta aure, haka haka abubuwa da yawa sharadi yana shiga. Amma sai malamai suka ce duk inda aka sanya wani sharadi wanda ya saba wa shari'a, to wannan sharadin ɓatacce ne. Shine a hadisin Barira ko Annabi ya ce duk wani sharadi da ya saba wa abin da yake cikin kitabu wa sunna fa huwa batil wa in kana mi'atu shart. Ɓatacce ne ko da ya zama sharadi 100, ɓatacce ne. Na fata an gane karatu. Mutum ne ya zo ya siyar maka da riga dinkakkiya, sai ya ce amma da sharaɗin ba za ka sa ba. Sai ka ce to a yi ciniki. An gama ciniki, a gama, ka ba da kuɗi, washe gari in babbar riga ce ya ganka kana saɓe a baka an yamin wa shimal. A ya haka? Ka ce yi mana, ai sharaɗin ne ba ta ce dama tun kana faɗa ma na san ba ta ce ne ba zai aiki ba, shi yasa na ga yi kuma na yi kuma na aiki da ina fata an gane karatu. Allah ya kiyaye. Ko mutum ya siyan maka da baiwa sai ya ce amma da sharaɗin ba za ka samu da ita ba. Ba sai ka siya a ciniki, ka je kuma ka sami a baka, ka ce sharaɗin ne ba ta ci. Bai halatta a yi sharaɗin ba saboda ya saba a shari'a. Na fata an gane. Mutum daidai ne da yake mutum ya sai maka da mota ko babur ya ce amma da sharaɗin ba za ka hau ba, sai dai ka ajiye, ko ya ce da sharaɗin ba za ka siyar ba, sai dai ka yi ta hawa har ta mutu, ba za ka je ka siyar wa da wani ba. Kaga wannan ba daidai ba ne, sharaɗin ɓatacce ne, sai ka siya kuma ka ga dama ka siyar da abinka. Saka kenan musulun, amma inda sharaɗin bai saba wa shari'a ba kuka yi da mutum, to in ka saba wannan sharaɗin kamar ka saba wa Allah ne. Ka sai yadi a gurin mutum, amma sai ka yi sharaɗin cewa za a ɗinka mu, zan siya, za ka ɗinka mu shi kuma irin ɗinki kaza da ke so, to wajibi ne sai ya ɗinka maka wannan yadi. Kai kuma da kake siyar masa yanzu kana hararo kuɗin yadinka da kuɗin ɗinkin yadinka, a haka ake ciniki. Saboda haka dole ne ka kawo masa shi a ɗinki. In ka kawo masa shi ba a ɗinke ba, Allah zai kama ka, saboda ka saba sharaɗin da shari'a ta ainihin sanya. Ina fata an gane. Allah ya samu dace.
Amin.
Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala la yamna'u jarun jarahu an yaghrisa khashabatan fi jidarihi thumma yaqulu Abu Hurairah ma li arakum.
Na'am.
Wallahi la'armiyanna biha baina aktafikum. Muttafaqun alayh. Wannan hadisin na Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yamna jarun jarahu, bai halatta maƙoci ya hana maƙocinsa ba, an yabari da kashabatan fi jidari, ya ɗan ɗora katakonsa a kan katangarsa, bai halatta ya hana shi ba. Sun ya kula Abu Huraira, sannan Abu Huraira yake cewa, ma li arakum anha mu'ridin, wani sa da kuna juya baya gaban wannan magana ne, kuna mata wasali ne, kuna ruban sakai na kashi da ita. Ya ce wallahi na rantse da Allah in ba ku dawo kun gyara ba, da armiyanna biha baina aktafikum, zan dinka sa suna ɗorawa akan kafaɗu. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Kun ga wannan hadisin yana kira ko nuni zuwa game kyakkyawar mu'amala tsakanin makoci da makoci. Shi kuma makotaka da kuke gani kalma ce mai faɗi. Ku hau a daidaita sahu da mutum daga Na'ibawa tasha zuwa Bata zuwa Kabuga zuwa kaza, makocinka ne na wani lokaci. Zaman nan da za a nan gurin, duk wanda yake kusa da kai makocinka ne. In kana yin abin da kake cutar da mutum, to kana cikin masu cutar da makoci. Uwa uba kuma in ka je layin unguwar wanda yake ga gidansa, ga gidanka, ga kaza, wannan makocinka ne. Na fata an gane. Idan makocinka ya zama musulmi, to farko yana da haƙƙi a kanka akan cewa kai musulmi ne, shi musulmi ne. Akwai wasu haƙƙoƙi da musulunci ya ce musulmi ya sauke wa ɗan uwansa, ana neman ka da ka sauke masa wannan haƙƙi. Ina fata an gane. Ana neman ka da ka sauke masa wannan haƙƙi. Haka idan ya zama kuma ɗan uwa ne, to haƙƙin ya ƙaru. Akwai haƙƙin musulunci, akwai kuma haƙƙin ‘yan uwantaka. Yana nema sai ka sauke masa duk haƙƙin da yake kansa na musulunci, kuma sai ka sauke masa duk haƙƙin da yake kansa na ‘yan uwantaka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Wannan ayar malamai suka ce in ma ta zama wal arham ay wattaqul arham, ku ji tsoron zumunci kada ku bata shi, ko kuma ta zama wal arham, ku ji tsoron zumuncin da kuke roƙo dan shi. Kenan ya halatta ka yi roƙo don zumunci, ka ce wane dan Allah yi min kaza, sai ka ce kuma wane dan zumuncin da yake tsakaninmu da kai yi min kaza, ba kai shirka ba. Kaga shi ke wanda yana nuna zumunta tana da ƙarfi sosan gaske. Duk wanda ya tozartar da ita ko ya yanke ta, Allah zai yanke shi gaban rahamarsa. Saboda haka babu riba a cikin ɗan uwa su yi rigima, babu riba a cikin wannan, ko a duniya ko a lahira ba za a samu wannan riba ba. Dole duk yadda za a je a dawo a daidaita, a zauna lafiya, a yi kaza, a yi kaza. Da kai ka kawo ka wuce ɗan uwanka wanda kuke jini ka yi masa salama saboda wani garar wani abu da ya faru a tsakanin kai da shi na duniya, da wace fuska za ku kalli Allah subhanahu wa ta'ala? Me kuke tunanin za ku gani a cikin kabarin? Na fata gani, duk yadda za a je a dawo, wajibi ne ka sauke masa duk wani haƙƙi da yake kansa na yan uwantaka, ko da kuwa kana jin ya maka ba daidai ba, ko da kana jin ya musguna maka, ko da kana jin ya maka kaza, domin kai ka kuɓuta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma mutukar baka sauke ba, to in ka je Allah zai sa ka sahun wanda suka tozartar da zumunci, wanda suka yanke ainihin zumunci. Karshe kuma sai ga mutum an masa kamu mai zafi, ya rasa ina ya yi da kansa, ina kaza, ina kaza. Ka gama ibada, ka gama bin Allah, ka gama kaza, ka je wannan abu kaɗan ya sa gaba ɗaya ka fita daga wannan layi, ka fita daga kaza da sauransu.
Kuma in kuka kalla yanzu shi ne abin da muka fi wulaƙanta da yawan gaske. Hausawa muna da hikimomi. Ba Hausawa ne suke cewa laifin ɗan uwanka a baya ake sa shi, ba a sa shi a gaba. Ma'ana duk irin abin da ɗan uwanka zai maka, jefa shi baya, ka zama cikin masu afuwa da mutane, wal afina anin nas. Sai kai ma Allah subhanahu wataala ya maka afuwa, sai rayuwarka ta kyau. Kamar yadda kake so Allah ya yafe maka, kai ma ka yafe wa ɗan uwanka in ma laifin aka yi maka. Ina fata an gane. Wannan kuma baya nuna ka bi shi akan barna, ba haka yake nuna ba. Wal'alla wani zai ta jin haushinka, zai ta kyamarka, zai ta cin naman ka, yana yaɗa ka saboda baka ba aƙidarsa ba, baka bi shi akan barna ba. Wannan ba shi yake nufi ba. Duk yadda gaskiya take, ka tsaya akan gaskiya, amma kai ka ɗauka ne musulunci ya ajiye na ƙa'ida kawai ni zan tafi a kansa. Musulunci ya tsara cewa yaro ya girmama na sama da shi. To na riƙe wannan, duk wanda yake ya girme ni ko sa'an mahaifina, duk tsananin adawa ba zai sa a raina shi ba, ba zai sa a wulaƙanta shi ba. In na gamu da shi zan masa salama, inda hali ma in gaida shi. Na fata an gane. Kaga da ka fahimci cewa musulunci ya ce ƙarami ya girmama na sama. Na fata an gane. Sannan za ka ziyarce shi, in ya mutu za ka je kai jana'izar, za ka yi kaza da sauransu. Sannan harshenka ba zai faɗi wani mummunan abu ba tattare da shi. Kamin ka zama kana cin namansa, kana gulmarsa, kana cewa dama kaza, dama kaza, dama kaza, saboda kana tuna Allah subhanahu wataala ya ce ayyuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maita. Idan dan uwan naka ya mutu an dafa namansa an baka, zaka ci? To dan me kake cin namansa yanzu? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune da Nana Aisha radiyallahu anha, wata baiwa Allah ta shigo ta fita. Tana fita sai Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, wai ka ga wata ƴar kusan mace kaza kaza. Annabi ya ce, kin ci naman ki, kin yi giba. Me giba? Shine ka faɗa wa mutum abin da baya so. A fatan gane. Amma da yawa sai ya ga yanzu kusan musamman mutanen Najeriya, sai ga kamar zubo ba aka yi duniya don mu yaƙi junanmu, kamar fim ake, haka abin yake. Duk gidan da ka shiga akwai rigima, duk gidan da ka shiga akwai rigima, ko tsakanin baba da ɗa, ko tsakanin wa da ƙani, ko tsakanin uwa da ɗa, ko tsakanin mata da miji, ko ina an bi gaba ɗaya an hargitsa zumuncin, an yi kaza. Daga mutum baya jin cewa ɗan uwansa ɗan uwansa ne, yana jin duk wani abu da ya zo masa na dama zai iya tarewa ɗan uwansa ba tare da wannan ɗan uwan nasa ya samu. Haba malam, ina musulunci yake? Ina addini yake? Ai idan akwai addini, akwai musulunci, kai za ka ji cewa ni idan ma ya yi mun ba daidai ba, to ni bari in masa daidai, ai ni a gurin Allah ne a sama, zan samu ladan ne masa daidai, sannan kuma Allah zai yafe mini saboda wannan daidan da na masa yana nuna cewa na yafe masa wannan abu. Na fata gane. Sahabbai sun yi kyakkyawar mu'amala har da kafirai, ba ma da musulmai ba, har da kafirai ma sun yi kyakkyawar mu'amala. Wata rana wani sahabi yana tafiya, wani kafin ya tare shi, ya ce, da jelar ne na da gemunka, me ya fa alkhairi? A ne ji da mutanen da ta ne ubanka ne ya ba alkhairi. Na fata gane. Ya kada kai ya zo ya ce ya ce ya ya ce ya nemi kaza, ko in kuma wata ashatin ya tura masa ya tafiya ya rabu da shi. Amma abin da zai fito daga bakin sahabi yake cewa, in dai gemun nan ya aikin da ya shiga aljanna, to ya fi jelar karanka daraja. Ya ce amma in dai gemun nan bai aikin da ya shiga aljanna ba, ya shiga aikin da ya shiga wuta, jelar karanka ta fi shi daraja. Sai kafin ya dawo musulunta. Ya ce in dai musulunci ne ya koya maka wannan abu, to ba ka kalmar shahada, na musulunta da kai. Ina fata gani. Da yawa za a ga tsakanin mace da miji ana ta rigima, ana ta kaza, wallahi ba wani abu ba ne maganin wannan abun, kyautatawa. Da ta dawo ta kyautata wa mijinta, wallahi an wuce gurin. Wai amma ta ki ta dawo ta kyautata masa a zauna lafiya. Haka za a ga tsakanin wa da ƙani ana ta rigima, ana ta rigima, wallahi rashin kyautatawa ne. Da ya dawo ya kyautata masa, wallahi za a zauna lafiya. Amma shi ɗan ya hana shi, ya zuka shi ya dawo ya kyautata masa a zauna lafiya. Ba wani wanda ya tare wa wani wani abu.
Ba wani wanda yi wa wani kaza, kawai bakar mu'amala ce irin tamu, kowa yana tasa, wannan ya tasa, wannan ya tasa, sai ta harkar komai komai sai ya ki zama lafiya. Na fata an gane. Saboda haka lalle yana da kyau mu dawo mu kiyaye haƙƙin. Wannan shine makoci mai lamba ɗaya, shine ɗan uwanka ne kuma musulmi ne. Makoci mai daraja ta biyu shine wanda yake ba ku haɗa jini da shi ba, amma makocinka ne. Saboda haka kaga shi bai da wani neman duk wani abu na musulmi na jini, amma yana neman duk wani haƙƙi da musulunci ya sanya tsakanin kai da shi. Makoci na uku mai daraja ta ƙarshe shine wanda yake ba musulmi ba ne kuma ba ɗan uwanka ba ne, amma fa makocinka ne. Ku duba fa ku ga shari'ar musulunci, har shi ba a yarda ka cutar da shi ba. Shi wannan makocin naka arna, har shi ba a yarda ka yi abin da za ka musguna masa ba. Duk wani abu da yake haƙƙi ne na zamantakewa sai ka sauke masa. In ka musguna masa sai Ubangiji ya kama ka. Ka yiwo shara ka zube masa a ƙofar gida, sai Allah ya kama ka. Ina fata an gane. Ba zuwa za ka ce gidan Allah ne watsa masa kaza, wallahi sai Allah ya kama ka saboda ka cutar da shi. In ka faɗi magana ya ji ba daɗi, ka musguna masa, sai Ubangiji ya kama ka. Sai an kama ka da laifin cewa ga abin da kai. Waɗannan maƙotan su ne wanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man bata shab'anan wa jaruhu ja'i'un wa huwa ya'lam, aw kama qala. Annabi ya ce ba shi da imani, ba shi da imani, ba shi da imani. Duk mutumin da aka ci aka koshi a gidansa, maƙocinsa ya kwana da yunwa, kuma ya san cewa ba a ci abinci a gidan maƙocin nasa ba. Ku duba ku gani, yanzu haka muke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka dafa nama a gidanka ka ƙara romo, ko da naman ba yawa, a ɗebi ruwan roman a aiki da makota, su ma su ɗan dambara su ji cewa yau an kawo roman nama. Ina fata an gane. Ko ka sai gurasa ka haɗa musu da roman nama ka ce su ma ga nasu su ɗan taɓa da sauransu. Ina fata an gane. Amma da yawa sai ku ga a yau ana cin nama ana kora ragowar tarariya. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma ba zai iya yadda a ɗebi wani abu a kai gidansa ba. Kuma shi ya san wancan ba shi da hali, ba sa ta'amuli da irin wannan, amma bai yadda a kai musu ba. Duk abin da ya siyo suna cewa wai daga ƙauri sai gwiwa. ‘Ya'yansa da sun kama hannunsa an yamin wa shimal, ana shiga sai a kunna gate, ga kare nan ka zo ya haushi. Dole ka hakura ka koma, ba kai a ciki, babu rabanka a ciki. In ka takura a turo maka kare ya yi kaza ya yayyaga ka ka rasa yadda za ka yi da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka dole wallahi sai mun dawo mun gyara. Wallahi lazim sai mun dawo mun gyara. Idan ba mu gyara ba to wallahi lazim akwai matsala. Kuma babban abin da yake kawo mana wannan, kun ga mitin ɗin bayan fage ɗin nan, to shi yake rusa komai. Me mitin na bayan fage? Shine duk inda kuka haɗu to ƙoƙari kuke kuga a cikin kuwaye ne matsala ya zama totin, sai a sanya shi a ci gaba da rawa. Wallahi ai ni ma haka ran nan kaza, ai ni ma haka ran nan kaza. Ba wani mutum ɗaya da zai iya bugan ƙirji ya je ya salama da shi a gida ya ce na zo zan mu tattauna akan wasu matsaloli da na gani tattare da kai, ya za a gyara su. Ba wanda zai iya bugan ƙirji ya wannan, amma za a iya keɓancewa a gefe a tattauna. Yanzu dan Allah wannan tattauna da kuka yi saboda maslaha kuka yi, saboda kawo gyara kai kun yi ne don ku more. Za ku more kuma sai mala'iku su more ku a cikin kabari. Ƙwarai kuwa, shi ne ka ƙarɗa ka kare. Ba yi aka yi don a kawo gyara, da don a kawo gyara ne cewa za a ce mu je mu same shi yanzu ya zo mu tattauna don a kawo gyara. Fatan gane. Har ka yaƙi mutum ka yi rigima da shi a kan cewa a tabbatar da gaskiya. Haka Allah ya ce wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahum wa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Aka samu mutum biyu suka yi rigima, ku daidaita tsakaninsu. Idan ɗaya ya ƙi yarda da sulhun, to ku ku dawo ku haɗu ku yaƙe shi har sai ya dawo ya yarda an zauna lafiya. Haka musulunci ya tsara, amma haka muke a yi murna ma muke yanzu mu samu matsala.
Yanzu gidan su wani an samu matsala, an fara rigima, to wannan abu ba ƙaramin farin ciki mutane suke da shi ba. Kawai social media zai hau, to yau ne suka ce ai wani ya cika wani wuka, yau ne suka ce wani ma ya taɓa wani a hanya wani, sai a ta yaɗa, ta yaɗawa, ana ta yaɗawa, ana ta kaza da sauransu. Kuma musulunci ma baya son yaɗa sharri. Duk abin da yake ba alkhairi ba ne, ba a son maimaita shi, ba a son yaɗa shi. A fata an gane. Saboda haka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa makoci bai halatta ya hana makocinsa ya dora katako akan katangarsa ba. Shine malamai suka ce wannan ba wajibi ake nufi ba, ana nufin abu ne wanda ya kamata ko da akan katangar gidanka zai dora ka bashi dama. Yasa Abu Huraira lokacin da ya gwamna a Madina yake gaya wa mutane, na ga kuna banza banza da wannan abu, wallahi in ba ku amince ba ni zan iya sawa a dora akan kafaɗar. Ba wai zuwa zai tsaye da mutum ya dora masa akan kafaɗar, a kaiwa makura ne wajen girmama abu. Ina fata an gane, ba kaiwa makura ne wajen girmama abu. Ina ganin in ba ku yadda ba ma za a iya dorawa akan kafaɗu, za a iya kaza kaza da sauransu. A fata an gane. Saboda haka in dai mutum yana so ya gama da duniya lafiya, shine mutum ya zama zuciyarsa a wanke take game da kowa. Ba wani mutum da yake cikin ranka, komai girman laifin da ya maka kuwa, ka ajiye shi a gefe, ka ce na yafi masa kamar yadda nake neman Allah subhanahu wataala ya yafe. Wani sahabi an ce duk sanda annabi ya ce ɗan aljanna sai a ga shi zai shi duk sanda wajen sau uku. Sai wani sahabi ya ce ni ko sai na je gidansa na ga wani aikin alkhairi yake har ya fi mu, har ya samu wannan daraja. Da daddare ya je kwankwasa masa gida ya ce na samu matsala a gidana, da Allah ina so zan zo in kwana a gidanka. Kawai ya zo ya ga irin ibadar da yake a daddare. Aka ba shi kuɗi ya kwanta, shi ma ya ji ya je ya kwanta, ana mishari wannan ya kowa na mishari da sauransu. Sai daga kaf asuba alfijir ya kusa ketowa ya tashi alwala, shi ma ya tashi shi. A tashi alfijir ya kusa ketowa yi alwala, aka yi da katin fadar da kaza, aka tafi masallaci aka yi sallar asuba. Da safe ya ce malam, project na zo yi gidan nan, wani assignment ya kawo ni, amma ni fa ban samu abin da na zo nema ba. Ya ce da yawa muna zaune annabi yana cewa ɗan aljanna zai zo, sai mu ga ka fito. Shi ne na zo in ji wai wani irin aiki kake yi wanda har kake nema. Ya ce sai kuma na ga abin da kake dai bai wuce wanda nake yi ba. Ya ce to wallahi ni ma dai ba zan iya faɗan wani abu da ya ja min wannan alkhairin ba. Ya ce amma zan iya tuna abu ɗaya, ina tuna miki. Sai ya ce menene? Ya ce ban taɓa kwanciya da wani a cikin zuciyata ba. Duk abin da ɗan adam ya min na yafe masa wannan abu ya wuce. Ya ce wannan ina ganin shi kaɗai ne abin da zai iya jawo min wannan abu. Yanzu haka muke a yau, kaga mutum yana neman ran wani, yana neman rayuwarsa, duk yadda zai sai ya kashe shi, ko da wuka ko da wuka, kuma ka ce kai musulmi ne. Kaga mutum yana neman dukiyar wani, duk hanyar da za a bi wani ya talauce ita yake nema, ko ta halin yaya wani ya shiga wahala da sauransu. Akwai wanda na taɓa ji ya ce malam wani ne yake faɗa wani an je gurin bokan an tura wanda zai je ya karɓo kayan tsafi, wai sai yake tambayar wanda aka turo wanda za a yi wa wannan ba su da alaƙa da wanda ya turo a yi masa wannan abin ne? Ka ce wallahi ɗan uwansa ne ma. Ya ce to amma ko ya yi mamakin yadda ɗan uwa zai iya yarda a yi ɗan uwansa wannan. Ma shi ya miƙe babu ruwansa, ya yi alwala, ya sallah, ya komai, yana mun musulmi ne, mu kaza ne, mu kaza ne. Wallahi azim wannan hanyar ba za ta taɓa ɓulle mana ba. Duk laifin da kai ka je gurin Allah subhanahu wataala, Allah zai iya yafe maka, zai maka afuwa. Mutum ya yi kaza ma ya shiga aljanna, ya yi kaza, amma haƙƙin wani Allah baya yafe shi. Wallahi sai an tsayar da kai a gaban abun awo, an ce kowa ya zo ya karɓi haƙƙinsa, an gama karɓa, sannan inda dama ka shiga aljanna, in ba dama ka tsaya. Kai idan ma ladan ka ya ƙare sai a riƙa ɗebo zunubinsu ana dankara ma, ana ɗebo zunubinsu ana dankara ma, ƙarshe sai ya tsayar da kai a gurin. A fatan gani. Kar mu fifita duniya akan lahira. Duniya ba ta da wani amfani, ba ta da kima. Wai ba mu ga duniya yadda take ba ne? Yau wane ya tafi, gobe wane ya tafi, jibi wane ya tafi, kai zama za ka yi.
In shekara 1000 kana yi a duniyar nan, sai an ɗaga ka, sai an ɗaga ka akan makara. Kuma makabartar nan inda ake kai kowa nan za a je a kai ka a ajiye ka. To nan ne za ka zo kana rigima akan abin da bai da tabbas, kana rigima akan abin da ba zai dore ba. Fata gane, ba wanda zai dawwama a duniya, ba wanda aka rubuta wa dawwama a cikin duniya. Allah subhanahu wataala shi shi kadai shine bai da farko, ba shi kuma da ƙarshe, sai rubuta wa kansa dawwama. Amma mu ba da za mu kare sai aka yi mana farko. Duk wanda ya yi farko wallahi sai ya yi ƙarshe, sai an waye gari an ce babu kai. To sai ga mancewa muke da wannan abu, ba ma tanaji na tafiya, ba ma shi, ba ma tunani ne za mu mancewa muke koya. Na fata an gane, saboda kar ka ɗau duniya gidan morewa. In ka ɗauki duniya gidan morewa, to za ka yi ta rigima da mutane. To kai kullum sai ka more, kai kullum kaza, kai kullum sai kaza da sauransu. Wani mai hikima yake cewa da Allah mutum dai da yana wani gurin yana zaune yana ta kirkira mana dariya. Saboda kai ka je ka tsanuwa ne, sai ka ga bayansa, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, baka san a duniyar za ka tafi ka bar shi ba. Kana ta hamuki sai ka tara kuɗi, sai ka yi miliyan kaza ko na halal ko na haram, baka san ma saura sati ne ka mutu ba. To a haka da muke rayuwa a duniya. Haka wajibi ne dan dai sai mun tsaya mun kula da hukuk, haƙƙin da yake tsakaninmu, musamman haƙƙin makotaka, haƙƙin kaza, sai mun tsaya mun kula da shi idan muna so mu gama da duniya lafiya. In ko ba haka ba, to lallai za mu samu matsala a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Abin da ya sa malam ya faɗi wannan hadisi a cikin wannan babu, ai kun ga daga kun ji an ce makoci ya dora kaza akan katangar ɗan uwansa, alama ce ta cewa matsala ta gindayo, zan dora ba za ka dora ba. Kaga kenan abin na buƙatar sulhu. Na ba sai a zauna a yi sulhu, sai a fitar da abin da ya dace da sauran sai na kenan a ko ina ana sulhu, har tsakanin makoci da makoci, dan uwa da dan uwa, tsakanin ko ina ana sulhu. Sannan kowa da kowa suna samun matsala. Mutum ma yakan samu matsala da matarsa, ita ta fi kowa kusa da shi, ko ba haka ba? Yakan samu matsala da ɗan uwansa, ai yakan samu matsala da mahaifinsa, yakan samu matsala da ɗansa. Kuma ka cire mata ka ce ana canja ta, amma ba a canja ta, dole duk ɗanka ɗanka ne, ba inda zai je, kuma dole abun ka zai samu, akan samu matsala. Sai ne za a yi sai sulhu. Na fata an gane. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Sayyidina Umar radiyallahu anhu game da usara ɗin nan, ban manta ba, tambayar usara ce, yake cewa a kashe su ko a yi kaza. Aka dawo gurin sai na Abubakar, ya ce a'a, shi baya ganin cewa a kashe su kaza kaza. Sai na Abubakar ya ce ina ganin sai na Abubakar kamar duk abin da yake faɗa kawai da ya saba mu. Kenan ko ina ana samun matsala, amma sai sa suka yaƙi junansu, sai sa suka yi rigima, sai su fuskanci, sai suka yi rayuwa daidai. Lokacin da sai na Abubakar radiyallahu anhu ya zo mutuwa, ya ce duk duniya ba kamar Umar, shi ya ga ya fi tsoron Allah, ya fi kaza, ya fi kaza, shi ne zai iya jagorancin mutane, shi ne zai iya kaza, shi ne kaza, shi haka da sauran. Haka su ma suka dage bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce sai na Abubakar shi ya fi kowa cancanta, shi ya kaza, shi ya kaza, shi ya kaza. To kaga yadda ake mu'amala. Da yawa kuma jahilci wallahi yana taka rawa a tsakanin cewa ba mu karatu ba, sai mu ɗauki abin da yake ba matsala ba sai mu mai da shi matsala, abin da yake matsala kuma sai mu mai da shi ba matsala. Duk irin wannan rayuwar muke shi ne ya jefa mu irin halin da muke ciki. A fata an gane. Haka ya ɗan uwa, ya kamata mu yi ƙoƙari. Wannan gaba ce da take buƙatar surutu, shi yasa ba ku ji ina ta surutu a kan ta gaskiya, saboda muna da yunwar ta sosan gaske, muna da buƙatar mu gyara. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyara. Hadisi na gaba: wa an Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: la yahillu limri'in an ya'khudha asa akihi bighayri tibi nafsihi, ko bighayri tibi nafsin minhu, ko rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahahu. Wannan hadisin na Abi Humayd radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yahillu limri'in, bai halatta ba ga mutum, an ya'khudha asa akihi, ya ɗauki sandan ɗan uwansa, bi gairi tibin nafsin minhu, Ba tare da yardar ransa ba, ba tare da yardarsa ba. Ibn Hibbana ya rawaito da kuma Imamul Hakim. Wannan hadisi yana da ruwayoyi da yawa. Akwai ruwayar da ta zo cewa bai halatta mutum ya tatsi dabbar ɗan uwansa ba ba tare da izininsa ba. Akwai ruwayar cewa bai halatta ka yi amfani da wani abu na ɗan uwanka ba ba tare da izininsa ba. Kun ga shi da kansa wannan alaƙarsa da babu sulhu, idan abin ya faru ma an samu matsala, an fara rigima, sai maganar sulhu, ya za a daidaita, ya za a yi kaza kaza da sauransu. Sannan ku kalli hadisi yadda yake magana akan kyakkyawar mu'amala. Duk wani abu na mutum, inna lisahibal haqqi maqal, kowane mutum yana da iko ya tsara yadda abunsa zai kasance, sawa'un dukiya ce, kadara ce, abinci ne, yana da ikon ya tsara ya ya kamata ya kasance masa. Ina fata an gane. Kenan bai halatta ka ɗauki wannan abun ka yi amfani da shi ba sai da yardarsa. Sai dai idan abin da yau da gobe ko mu'amala ta nuna cewa ina ganin babu matsala, kuma na san tabbas babu matsala. Na fatan kun gane karatu. Kana zaune mutum ya siyo fiye watansa guda biyu ya ajiye, idan za ka ɗauka ka nemi izininsa: wani, na iya ɗaukar wannan? Daga amsar da ya baka ma za a gane cewa gobe zan kuma karɓa ko a gobe ba zan karɓa ba. Na fata gane. An ce da hankali da lura ko shi ke gane fushin mai dogon baki. Zaka daga nan za ka iya gane cewa gobe na tambaya ko ba zan iya tambaya ba da sauransu. Ba kawai zuwa za ka yi ka ɗauka ka yi gaba ba. Mun ɗau guda ɗaya, ko kuma wani ma ka ji ya ce ƙarfi ya cinye guda ɗaya. Kai wani ba ma a hannunsa ba ne, aike zai yi a siyo masa, yana towa da shi zai ce in ya je ka ce ƙarfi ya ɗau ɗaya. Abin da iya saƙon da zai iya isar masa kenan. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ba duk abin da za ka yi amfani da shi na mutum ya zama da yardarsa, ko ya ajiye abinci kawai ka zo ka janye ka cinye, ka ce shi kenan ƙarfi ya cinye, kaza ya yi kaza da sauransu. Ko ka je ka karɓi kuɗi, da Allah ka bani wancan 100,000, 200,000, dubu kaza, shiru. Sai ka ce ai shi ma dama ya san ai na fi ƙarfin 200,000 a gunsa, ai na fi ƙarfin kaza a gunsa, ko na yi bayani ko ban yi bayani ba shi kenan. Shi kuma can yana can yana ta mita. Na fata an gane. Haka ɗaliban ilimi, mun sha fama da wannan abun a jami'a. Za a ga wanda yake barin mukullin dolaf wannan ɗin nan kwaba yake barin mukulli a jiki, to za a ga mutane kawai zuwa za a buɗe, mutum ya ɗauko ya ɗebi iya abin da zai ɗiba ya rufe ya ban masa ragowar. Shi wancan yana kan gado yana hararsa, shi kuma yana ce yana aika aikarsa da sauransu. Kaga wannan ba tare da daɗin ransa ba ne, kana cin dukiyar mutum ne ta hanyar ɓarna. Allah ya kiyaye. Ko bismillah mutum ya maka kaga cewa ya dan fara canja ido, kaga tun daga nan zaka harari cewa to ya kamata in ko shaka, ya kamata in ɗaga masa kafa, kar in kure shi, kar a samu matsala. Duk yadda za a yi kai yadda za a zauna lafiya da sauransu. Ina fata an gane. Sannan haka kar ka zama mai yawan karɓe karɓe, ba ni kaza, yi kaza, yi waye da sauransu. Wani Allah gidan makoci yau ka aiki a babu aran kaza, ko ma ka ƙara aiki ba a ba jibi ma a san mana kaza, ka sai ka ƙosar da mutum. Ko da yana da ikon taimakawa, sai ka sa ya rinka yi ba lada, dan yana yi ne ba tare da daɗin rai ba. Shi kuma ba za a samu lada ba, dole sai ka yi ne da daɗin rai, ka yi da yarda da niyya da komai, sannan ka ainihin samu lada. Na fata gane. Sai lada bai halatta ba mutum ya yi amfani da wani abu na ɗan uwansa sai da yarda, sai da daɗin rai, cewa ka san ya amince maka, ka tambaye shi ya baka dama, ko kuma kun yi ƙa'ida. Akwai ɗaliban ɗaya daga cikin tabi'ai, wasu bayan Allah ne suka haɗu suka ce za su yi addini kuma za su haɗa kansu. Sai suka sanya wa kansu wata ƙa'ida. Daga cikin ƙa'idarsu shine idan aka zauna, duk wanda yake da buƙata zai iya sa hannu a cikin aljihunka ya ɗauko kuɗi ya tura a siyo masa abu ya mayar da canji ba tare da kaji komai ba. Wannan ƙa'ida ce suka sanya wa kansu. Kaga wannan in ka ɗauka an taraɗin 5,000 ka zaro ka ce a ji a siyo maka kaji guda biyu ka bai da canjin, kaga wannan sun yarda ne, so da sun yarda wa da kansu. To mu ma inda muna yin irin wannan, da za mu samu sauƙi.
Ma'ana idan kuna zaune da makocinka wa Allah ko ɗan uwanka, sai a tsara menene abin da muke ganin cewa kowa zai iya karɓar sa koyaushe ba matsala, sannan me abin da muke ganin cewa ya yi girma kar a karɓi wannan, sai ku tsara wa kanku. Ana magana haka kuma sai ka ga ce ruwa ta shigo. In kuma ba a yi ruwa ba can kuma sai a bari a yi abin ba da daɗin rai ba. Amma kuka tsara sai ga ba wanda zai sha wahala, kowa kuma zai yi a sake ba tare da an samu matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah kuma ya gane da mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Za mu shiga sabon babi insha Allah. Amma da ya karanta hadisi da amma dai da ba na san ba za mu fara ba.